Kamar yadda kuka sani, a wannan platform ɗin, kafin ma in fara sai in fito da business ɗina in nuna ina sai da skincare product, na kasance ‘yar uwa, na kasance uwa sakamakon fitowa da nake jajircewa kan al'amarin da ya shafi ‘ya mace. Mata, they feel free with me. Mace za ta same ni personally hakan nan. "Giwar mata, na sayi product wurin wani kaza, wallahi bai yi min kyau ba, ya ɓata min jiki." A wannan skincare product nake sayarwa. I feel bad because misali kamar lokacin da Sadiya Haruna ta kira ni tana ban shawara cewa in riƙe business ɗin nan yana da kyau, kuɗi na bata, wani abu na bata? Ba business ɗinta ba ne, business ɗinta ne fa, amma still ta ɗora ni a hanya, ta nuna min cewa eh, in fa shiga wannan abun, abu mai kyau ne, dama ƙafana na ciki, in gyara zama da kyau da kyau. So ba wani abu na bata ba. So idan har wannan sana'ar ta ce kuma za ta iya fitowa ta ban shawara a kai, to ni me zai hana in ba ma sauran mutane shawara? Fuskan mace is very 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 important. Ko maza ma yanzu gyaran fuskansu suke yi. Ina da maza da yawa a TikTok ɗin wanda suke siyan product ɗina. Wani ma zai ce min, "Giwa, wallahi ban da kuɗin zan siya na jiki yanzu, ba ni dai na fuska, fuska na dai yayi kyau." So mata da yawa muna making mistake masu skin care product, because akwai wanda ma skin care product ɗin ba su san komai akan shi ba, suna da yi ne kawai. Ni ba kowa ba ce, ni ba komai ba ce, ni ban kai rabin sauran masu skin care product ba. Amma abu ɗaya nake son in gaya muku, ƙwaƙwalwa daban-daban Allah ya ba kowa. It's not fine and it's not normal for you to be looking good, shining, looking fine, and your customers will be complaining every day they are not getting what they want from your product. I feel it's not okay. I feel it's not fine. And I don't feel happy my customer to be giving me good result. Then some of my colleagues in da muke business ɗin nan tare, kowane lokaci ana zuwa ana kawo min wani kaza ta siyar min da abu bai yi min ba me. I don't know if everybody is vigilant. Ni I'm vigilant. Ina customer ma ta siya abu a wurina, ta ce min yana da kyau, ta ban good result, na zo na ji ta shiru, still I will call her. But then how far? Does it turn around later and become something else? Maybe ya zo ya bata miki. Da akwai man da zaki siya, within a time zaki ga yana sa ki kyau, yana sa ki glowing, daga baya sai zo yana bata miki skin. So I want us to come out, masu skin care product. Kar ku dube ni, kar ku dubi matsayina, kar ku duba ni wace ce, ba kowa bace ni ba. Ina son mu haɗu mu gyara yaya muke haɗa face cream ɗinmu. A daina sa tube a cikin face cream, a daina sa gel a cikin face cream. The face is very smooth, the face is very soft. Face ba abu ba ne wanda zaki ɗauki hard product ki zuba a ciki ba. No, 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 you don't do that. Fuska yana nan very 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 sensitive. So mutane they feel free with me sakamakon mutane sun ga ina fitowa ina maganan da ya shafi rayuwar mace. So mata are very free with me. So ana sa tube, ana sa abubuwa da yawa a face cream. Face cream, idan zaki using ɗin cream, zaki sa like 10% na lightening agent a cikin cream ɗinki na jiki kenan nake nufi. To ya kamata ne ki sa 1% a cikin face cream. Idan kuma mutum yana da stubborn skin to the extent, kina iya sa 2% a cikin face cream. Amma sai ga mutum ya fito da mai ya ce wannan ki shafa ma fuska da jiki. Glow oil ne kaɗai za ki iya shafa ma fuska da jiki. Saboda glow oil content ɗin lightening agent ɗin shi ba da yawa ba ne. Kuma glow oil ne zan gaya miki ce in kika shafa hannunki da ya rage bayan kin shafa face cream, sai ki ɗan ɗora a sama. Ko kamar inda fuska na yake haka, shi yake kawo ƙyallin fuska. But fuskan mu abu ne wanda is very sensitive. Sai ga mutum ya zo ya "Giwar mata, na siya cream wurin wani kaza, ta bani cream, ta ban sabulu, ta ce min cream din zan iya shafa a fuska." What? Cream zaki shafa ma skin ɗinki, zaki shafa ma fuska? Most problem ɗin da muke samu kenan yanzu mata, pimples, wrinkles, menene menene, yanzu fuska haƙƙamsi yake yi. Saboda product ɗin da ake amfani da shi, skin da kuke gani ma ba skin ɗin kowa yake ɗaukan tube ba, talk less of fuska. So I felt bad in ga cewa wai mace mai sai da skin care product tana ɗaukan tube tana zubawa a cikin face cream ɗinta, koko tana using the hard product. So people has been complaining. Wannan bidiyon da na yi, in kin zo kin mun magana, is for your own good. In baki zo kin same ni ba, babu ruwana.
Idan aka zo wurinki aka siya mai ya ɓata jiki aka zo wurina, zan karɓe customer ki ne in bata abu mai kyau ta yi amfani da shi. I don't collect her be that. In mace ce wanda suke da yawa a gidansu, na karɓe ta, na karɓi matan gidansu. Dan in sun ga jikin sisters yayi kyau, za su daina siye wurinki su dawo wurina. So wannan abun I'm doing it part of my own good heart so that mu taru mu gyara. In kina sayar da skincare product, ki zo ki same ni. Idan ana kawo min cases ɗinki cewa cream ɗinki yayi kaza, face cream ɗinki ya kaza, Allah zan gaya miki. Ba zai yiwu dan ce miki wani kaza ya zo ya gaya muku, a'a. Zan dai gaya miki ana kawo complain. Ki gyara kaza, ki gyara kaza, ga kazan da ake kawo complain. Not because na isa, not because ni wata ce, Inda ni ma mutane suke taimaka min, sai ni ma na duba na ce to yanzu ni ma meye zan yi amfani da shi in taimaka ma skin care product. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu kasuwa mai albarka, Allah ya rufa mana.